Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta, muke karanto muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Yau kamar yadda muka ce za mu tashi a kashi na 96, inda yana shiga babu kowa a falon, amma yadda ya ga falon ya tabbatar masa faɗan aka yi. Fulallukan kujeru duk ga su nan a watsa a ƙasa, an zame kafet ɗin, ita kuma kujeran ma zaman mutum uku da yake a gabanta aka fara faɗan, ita ma an tura ta baya. Sannan ga center table shi ma an tura shi gefe, an kifar da shi, ga ɗan kwalayen guda biyu a wajen wanda ko ba a faɗa masa ba ya san ɗaya na Zulaiha ne, ɗaya na Sauda. Ya jijjiga kai yana mamakin abin da zai haɗa su faɗa haka kamar wasu ƙananan yara, musamman ita Sauda. Daga ɗakin ta yake ya jiyo motsin yaran, don haka ya ƙarasa ya buɗe ƙofar ya shiga. Tana kwance rigingine a kan gado yayin da yaran ke wasansu a tsakar ɗaki. Ta tashi zaune ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa sannunku, ya gajiya?" Ta riga ta fahimci abin da yake nufi, don haka ta ƙara ɓata rai ta ɗauke kai. Ya ɗauki Hanan wadda take ta ɗaga masa hannu tana masa gwaranci. Ya ƙarasa gefen gado ya zauna ya ce, "Yanzu don Allah me ya haɗa ki faɗa da Zulaiha?" Ta ƙara zumbura baki tana ta ƙoƙarin tokare ƙwallon da ta taru a kwarmin idonta. Da ya ga ba za ta ba shi amsa ba ya ci gaba, "Yanzu ke baki san kimar da Allah ya yi miki ba, za ki biye wa Zulaiha har ta kai hannunta jikinki, ko baki girme ta ba, ai aure ya kamata a ce ya ƙara miki kima, ga yaranki suna kallo. Me kike koya musu don Allah?" Ta ja tsaki ba don taso ba, sai don shi ma abban da yake waɗannan maganganun ya fara ba ta haushi. A fusace kafin ya yi magana ta ce, "Zagi na fa ta yi, ta zagi iyayena saboda tsabar raini." "Haka kawai ta zage ki ko kuwa an yi wani abin kafin a yi zagin?" Sai da ta murguɗa baki sannan ta ba shi amsa. "Kawai saboda ina tambayar ta dalilin da ya sa ta kwasar min zance ta kai bici, kuma ina gaya mata ba na so kada ta sake idan tana son zama da ni, shine ta fara zagar min iyaye." Yanzu ya fahimci inda zancen ya samo asali. Mamaki ya hana shi magana, ya tsaya kawai yana binta da kallo. Jim kaɗan ya ce, "Irin wannan ai ba a magana, sai ka bar mutum da halin shi, kai ɗin ka kiyaye kawai." Ta harare shi, "Kana son ka ɗora min laifi kenan?" "A'a, babu wanda zan ɗora laifi tunda ba na nan aka yi, amma dai gaskiya ba ku kyauta ba. Kuna mata, ke kuma kina uwa, ai kun fi ƙarfin ku tsaya kuna kokawa." Ta share hawayen da ta gaji da ta tarewa, ta miƙe tsaye tana faɗin, "Zamanmu da ita ba zai yiwu ba gaskiya, ko dai ta tafi gidansu ko ta koma wajen momi, amma ni ba zan iya ba." Ta wuce ta shiga ban ɗaki ta bar shi a nan da baki buɗe. Miƙewa ya yi shi ma ya bar mata yaran a nan ya fice ya ja ƙofar. Yana zuwa tsakiyar falon ya ƙwala wa Zulai kira, ta fito riƙe da hannunta wanda ta faɗa kai, tana kuka sosai, fuskarta har ta yi ja. Kafin ta ƙaraso inda yake ya ce, "Wato saboda ku yi fitina ko makaranta baki samu kin fita ba, kika zauna rashin kunya ko? Me ya haɗa ki da Umman Nawara?" Ta share hawaye tana shishiƙa ta ce, "Kansile mana lecture aka yi, kuma ina ɗaki ta kirawo ni ta fara zagina." Ya za tsaki ya kau da kai saboda shi baya son ya ga ana kuka, musamman ƙaramin yaro ko kuma mace. Ya ce, "To kuma kukan me kike yi? Ba kun yi yanda kuke so ba?" Ta dafe hannun da yake ciwo ta ce, "Hannuna ne yake ciwo." Ya matsa don ya duba hannun, ya ga har ya ɗan fara kumbura. Ya kai hannu ya ɗan kama wajen. Ta ja da baya ta ɗan yi ƙara, jikinta har rawa yake, tana faɗin, "Ciwo yake sosai, ban sani ba ko karyewa ya yi." Ya ja tsaki ya matsa ya janyo kujerar dining table ya zauna, ya zaro waya yana faɗin, "Haka ake karayar? Sai dai ko targaɗe. Koma ciki, koma ciki, bari mu ga za a samo mai gyaran targaɗe sai a kai ki ya duba." Har ya ɗaga waya zai kirawo Madu sai ya tuna shi da Lalo suka zo. Don haka sai ya fito bakin gate ya tambayi Lalo ko ya san wajen mai gyaran targaɗe. Ai kuwa ya ce ya sani, ana iya kai mutum, kuma idan ma so ake ya zo zai zo. Don haka Abba ya ce Lalo ya je ya taho da shi. Kafin wani lokaci Lado ya je ya dawo da mutumin. Suka zauna a nan falon Sauda, ya shiga ya sanar da su.
Saudan cewa akwai mutane a falon za a duba wa Zulaiha hannunta. Sai a lokacin ma sannan ta ji cewa Zulaihan ta samu matsala. Ta taɓe baki a ranta ta ce Allah ya ƙara, in bata mayar da hankali ba ma har ƙafa zan karya mata, munafukar banza. Zulaiha ta fito ta zauna a gaban mai duba ta, yana kama hannunta fara hawaye. Ya ɗago ya dubi Abba ya ce, Alhaji ai ba targaɗe ba ne, gocewar ƙashi ce. Ina ga da ƙarfi sosai ta faɗa a kan hannun, amma insha Allah yanzu za a gyara. Kafin ƙarshen satin nan za ka ga ya yi sauƙi da yardar Allah. Sai dai na yi gyaran ƙashin ya sa suka matsa bango, ya sa Zulaiha a loko. Abba da Lalo su ba suna tsaye. Ya ce wa Lalo ya tsaya saboda ko da za ta nemi gudu ya tare ta. Yana riƙe da hannunta kuwa ta fasa ihu. Ya faki idonta ya fizgi hannun sannan ya juya shi kamar mai ɗaure ƙusa har sai da kanshi ya yi wata ƙara ƙas. Karkarwa kawai take yi tana hawaye saboda azabar zafi. Sannu kin ji, an gama insha Allahu zai koma daidai. Ya ɗauko jakar shi da ya zo da ita ya zaro magani a 'yan roba ya shafe hannun sannan ya kama hannun ya ɗaure da bandeji sannan ya yi mata tofi. Ya dubi Abba, Alhaji an gama, sai jibi zan dawo a kwance hannun shi kenan. Abba ya yi masa godiya ya sallame shi ya ce da Lalo su jira shi a waje zai fito sai su ajiye malam su koma kasuwa. Sai da ya samu Sauda a ɗaki ya ƙara bata baki yana jaddada mata kada ta sake su sake yin wani faɗa. Ya yi mata bayanin ciwon da Zulaiha ta ji. Ya fito zai fice. Zulaihan ta fito daga ɗakin ta ce, Abba in an jima zan je bici. Me za ki je yi ana tsakiyar karatu kuma gashi malam ya ce jibi zai dawo ya kwance miki hannun, ki bari kawai sai hannun ya warke kya je. Haka ya fice ya barta ta koma ɗaki tana kuka. Kashe gari kashe ta ake son a yi, gashi an gota mata hannu sannan kuma an ce kada ta je gida. Tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta kirawo ummanta. Kafin ta amsa sallamar ta ta fashe da kuka. Ke lafiya haka? Mutuwa aka yi ne? Umman su Nawwara ce ta yi min duka kuma ta gotar min da ƙashi. Ta ji wani bambara kwai ta ce, ba ganewa fa nake yi ba, me yake faruwa ne? Cikin muryar kuka ta ba ta labarin duk abin da ya faru. Ta rufe da kuma na ce wa Abban zan zo gida ya ce ba zan zo ba. Eh ai gara ki zaman ki nan, idan kika zo me zan ce wa ubanki? Kin san idan ya ji wannan labarin ma ba zai taɓa baki gaskiya ba, kuma cewa zai yi ni na saka ki. Ki yi haƙuri ki zaman ki, gobe in Allah ya kai mu ni sai na zo. Da haka ta samu ta lallaɓa ta akan ba sai ta zo gidan ba, don ita a yanzu ma ta manta da damuwar mahaifinsu. Tun bayan ƙaramar sallah da sati ɗaya Muntari ya tura aka kai kuɗin aurenta, wanda da ya ce Abban ya karɓa amma ya ce sai an kai bici wajen dangin ubanta. Yanda ta ga mahaifin nata ya sauko yana sauraron ta, ta yi zaton komai ya wuce. Ta share hawayenta ta yi ƙwafa. Tabbas wannan faɗan bai ƙare ba, don kuwa sai ta rama. Idan har bata samu dama ta ji mata ciwo ba, to sai ta san gulmar da ta yi aka kore ta daga gidan, tunda ba gidan ubanta ba ne da har take mata gori. Ranar dai haka Zulaiha ta wuni a ɗaki don ko abinci bata fito ta ci ba, sai bayan 11 na dare da ta tabbatar kowa ya kwanta sannan ta fito ta shiga kicin ta samu abin da ta ci. Shi kuwa Abba bayan ya dawo saka Sauda a gaba ya yi ya sake yi mata faɗa, yana nuna mata girman kuskuren da ta yi. Don haka kwana ta yi tana mitar yadda Abba ya mayar da ita kullum aka yi wani abu to ita ce mai laifi. Abu ɗaya ne yake ɓata mata rai, ba ta nutsuwa idan ta tuna ta janyo wa Zulaiha gocewar ƙashi. Gani take wannan ya isa dalilin da zai sa Zulaiha ta ji tsoron sake mata gulma. Yanda suka kwana zukatansu da damuwa, haka ita ma Sa'a ta kwana wannan labari da Zulaiha ta bata ya ɗaga mata hankali. Faɗa har da gota ƙashi, ita Saudan nan wai wace irin 'yar daba ce ne? Da da ya auro ta tunani take za su sami yanda suke so, amma yanzu gani ma take yi gara Rabi da wannan ƙaramar mara hankalin. Ba ta son abin da zai sa a koro mata Zulaiha Domin muddin ta dawo, to mahaifinta ba zai bari ta ƙarasa karatun ba. Zai ba wa Muntari dama a ƙarasa magana a ɗaura aure, tunda shi ma Muntarin tunda ya ka kuɗi yake cewa Zulaihan ya shirya, ita ce take dakatar da shi, tana nuna masa ta fi son ta gama karatunta, ba ta jin za ta iya haɗa aure, haihuwa da karatu, don yadda ta ga Sauda tana wahala, ita ta san ba za ta iya ba. Don haka dole gobe ta je ta ba wa 'ya'yan haƙuri, in ya so daga baya za ta san yadda za a yi, don sai ta gyara wannan Sauda. Haka ta kwana tana tufka da warwara ita. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ɗora a wannan karatu na littafi na A Dalilin Tuwo da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Duk.